Masu kallonmu, Assalamu alaikum. A halin yanzu a jihar Xizang mai cin gashin kai da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin, ana ƙoƙarin amfani da ɗimbin albarkatun makamashin iska da na hasken rana domin samar da ci gaba mai ɗorewa kuma ba tare da gurbata muhalli ba. Nagqu wani birni ne mai matsakaicin tsayin mita 4,500 daga doron teku, inda na'urori 25 masu samar da makamashin wutar lantarki bisa ƙarfin iska ke aiki a wani babban filin samar da wutar lantarki. Al'amarin da ya ba da tabbacin samar da isasshen ƙarfin wutar lantarki ga yankin. Har wa yau an gina wani ingantaccen tsarin sa ido bisa fasahohin zamani a filin. Tsarin da ke iya tantance yadda waɗannan na'urori ke gudanar da ayyuka da rage yawan ayyukan da ke wuyan ma'aikata, tare kuma da tabbatar da tsaron ayyukan wurin. Sai dai kuma a wani yankin ciyayi da ke gundumar Amdo ta birnin Nagqu, mai hasken rana na tsawon awo'i sama da 2,800 a kowace shekara, ana himmatuwa wajen gina wani katafaren filin samar da wutar lantarki bisa ƙarfin hasken rana, wanda ake sa ran hada shi da tsarin jigilar wutar lantarki don fara amfani da shi a watan Oktoban shekara ta 2026, ta yanda zai iya samar da ingantaccen makamashi mai tsafta ga gundumar Amdo game da yankunan da ke kewaye da ita. A 'yan shekarun nan ana ƙara ƙoƙarin samar da ci gaba ba tare da gurɓata muhalli ba a jihar Xizang, tare da gaggauta gina sansanonin bunƙasa makamashi mai tsafta. Zuwa ƙarshen shekarar da ta gabata, sama da kaso 99% na ƙarfin wutar lantarki a jihar Xizang ana samar da shi ne bisa makamashi mai tsafta. Al'amarin da ya sa jihar ta zama wurin da aka fi samar da wutar lantarki bisa makamashi mai tsafta a duk faɗin ƙasar Sin.